Hangen Dala ba shiga birni ba.
Ba wanda bai je gurin taron nan ba, amma na hanga na hanga na rasa inda zan ga Abdullahi Abbas.
Wannan zaɓen da aka tabbatar wanda aka yi shi, shi ya nuna mana cewar jam'iyyar PDP 2027 mu za mu yi nasara.
Daga yau na sanya maka takunkumi. Dan majalisar tarayya wani jan layi ne da duk wanda mutumin da izo ya ketara mana shi, wallahi sai mun hau sama da shi mun duro.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, baya da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Gwamnatin tarayya ta ce a duk shekara tana shigo da kayan abinci na fannin gona da adadin kuɗin su ya kai dala biliyan 10. Wannan yana fita ne ta bakin ministan gona da samar da abinci, Sanata Abubakar Kyari, wanda ya ce zuwa yanzu gwamnatin Najeriya ta kashe dala biliyan 10 wajen shigo da alkama, shinkafa, sukari, kifi da kuma tumatir. Sanata Abubakar Kyari ya kuma ce harkokin da suka shafi gona su ne suka ɗauka so 35 cikin 100 na kayayyakin da ake shigo da su Najeriya. Sannan ta fuskar samar da ayyukan yi kuma, aikin gonan shine ke bada aiki ga 'yan Najeriya da kaso 35. Ko da dai ya bayyana cewa Najeriya na fuskantar babban ƙalubale ta fuskar fitar da kaya domin ta samu kuɗin shiga, wanda a duk shekara abin da Najeriya take samu baya kaiwa dala miliyan 400, wato dai kwatankwacin rabin kaso 1 cikin 10 na abin da Najeriya ke shigowa da shi daga ƙasashen ƙetare. Idan masu sauraro ba su manta ba, tun a lokacin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari dai ya rufe iyakokin Najeriya da zumma cewa babu abin da za a ƙara shigo da shi cikin gida Najeriya har sai masana'antu sun bunƙasa ta yadda 'yan ƙasa za su riƙa sarrafa kayan gona a yi komai a cikin gida, wato dai tuwo na mai na dakan ɗaka. To amma lamarin sai ya koma tamkar cin kwan makauniya. Ana maganin ƙaba amma kai na ƙara kumbura. An rufe iyakoki kuma ana kashe kuɗi masu tarin yawa, amma matsala kullum ƙara taɓarɓarewa take. Wani ƙalubale da rahotanni suka bayyana a baya shine yadda ƙasashen da suka kewaye Najeriya ke shigowa inda suke yin bukin a masana'antun da ake sarrafa shinkafa, wanda ko da ɗan ƙasa ya je sai dai a ce ya jira wata 6 ko kuma 8 kafin ya nemi shinkafar da zai siyar. Kuma tare da cewa shugaba Muhammadu Buhari ya dankara musu kuɗaɗe masu tarin yawa domin samar da shinkafa cikin sauƙi a cikin gida. Matuƙar dai gwamnati bata ɗau mataki kan wannan matsala ba, to matsalar abinci ba za ta daina zama barazana ga rayuwar al'ummar Najeriya ba. To wannan kenan. To a gefe guda kuma al'amuran siyasa na ci gaba da kaɗawa, musamman ma dangane da sauye-sauyen sheka da ake ci gaba da faruwa a tsakanin 'yan siyasa. A wannan rana ma dai dangane da wannan batu mun ji Auwalu Bala Makwarari na jam'iyyar APC ya shigo wannan gida yana kira ga Malam Ibrahim Khalil, malamin da yi wa jam'iyyar ADC takarar gwamnan jihar Kano a zaɓen 2023, cewa da su kula da waɗanda suke shigowa jam'iyyar tasu ta ADC kar a yi musu fafa lolo.
Idan ka kalli wannan jam'iyya ta ADC, dufa 'yan buƙata ne, 'yan ina da mukami ne suke tahowa daga gurare. Wasu daga cikin jam'iyyar su korarru ne, wasu kuma buƙata ce bata biya ba suke shigowa cikin jam'iyyar ADC. Tunda yanzu ADC nan duk Najeriya magana ta ake, da tsofaffin gwamnoni da tsofaffin sanatoci da tsofaffin 'yan majalisun tarayya. Yanzu mu a nan jihar Kano, kaga shehin malami Malam Ibrahim Khalil shi ya riƙe jam'iyyar nan, shi ya rene ta ba dare ba rana da zazzabinta da maganinta komai Malam Ibrahim Khalil dai. Hasali ma shi ya mata takara, amma da bai samu ba malam bai fushi da jam'iyya ba. Kamar wanda ya wayancan mabukatan da suke can sai sun shigo ADC sun lalata ta, kasan su buƙata ce a jam'iyyunsu sun yi takara ba su samu takara ba, wasu kuma fusatattu ne suke son su shigo. Amma mu ƙaunar da muke yi da 'yan dimokuraɗiyya kuma a matsayin mu na wanda muke tausayin mutanen da suka gina, ba fa ma san a shigo cikin jam'iyyar nan a tadda 'yan asalin gida 'yan gargajiyar ADC a yi musu ture kaza kwashe kwai. Shi sa muke ankarar da malam wayannan mutanen da za su shigo, duk wanda zai shigo a yi screening a tantance shi, domin masu shigowa malam so suke su ture ku su karɓi gaba. Kai kuma malam kaga a siyasa ba har gagi za ka yi ba, ba tagagi za ka yi ba, sai dai kai musu qala Allahu qala Rasulu tun kan a zo wannan gabar. Malam ya kamata duk wanda zai shigo a yi masa screening domin yan buƙata ne, wasu kuma duk daga cikin su idan ma ka iya ba su takarkar ko na gwamna ko na sanata ko na majalisar tarayya, ƙuri'ar da za su samu ko kansila sai ya fi ƙuri'ar da za su samu.
Wai ji nake da yi jarin ɗan siyasa jama'a ga misali, baka jin waɗancan da za su taho ko waɗanda suke shigowa jam'iyyar ana ganin kowanne yana tafe da jama'ar sa ne.
Ana buƙatar jama'a amma ba kowa ba ja'in wani in ya shigo muku cikin jam'iyya lalata ta zai.
Awalu Bala Makwarari kenan na jam'iyyar APC. Ko da dai fitarsa ke da wuya muka samu bakoncin matashin nan Ibrahim Amas Fly Over na jam'iyyar NNPP, da shi kuma ya ce ya zama wajibi ya yaba sanata Kwankwaso tare da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf.
Muna ƙara jinjina madugun ɗariƙa Kwankwasiya na duk duniya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, bawan Allah, Allah ya dafa maka. Ina matasan jihar Kano, to a ƙara haƙuri. Ina kuma masu madafan iko, a duba Rabbul Izzati, domin gwamna yana abin da ya kamata, to kuma ku kawo gudunmuwarku. Idan mutum ya ki zaɓe zai zo, za mai hukunci, domin gwamna mutum ne mai son ci gaban al'ummar jihar Kano. Saboda haka idan mutum ya ki, za mu ga Rabbul Izzati, in Allah da mutum ba zai koma ba, ba ni za ka ba, kowa ya je mazaɓarsa ya je ya taimako domin gwamnati ta tafi dodar. Ina ta ga gwamnati magana, to wannan baitin ku ne, idan kun faɗa za ku yi karo da Ibrahim Hamas Fly Over tashar Rami, domin mai da martani mai zafi. Da wannan nake gode kwamishinan yada labarai, Kwamarar Ibrahim Abdullahi Waiya. Wayya alheri kenan ga al'ummar jihar Kano. Gwamna ƙara matso da shi. Ina kwamishinan matasa, gwamna ƙara matso da shi domin yadda yake jibantan matasa. Ina kwamanda Alhaji na Goda na gaskiya, to Alhaji na Goda ina ƙara gaishe ka. Da wannan nake gode Rufai Sani Hanga, sanatan da baka laɓe. Ina Ƙofa, ina Jobe, ba zan fasa faɗa ba domin sun riƙe alkawari. Daga ƙarshe 'yan Kwankwasi a tsaya cikin da'a da biyayya, gwamnati za ta da al'amuranta.
Ibrahim Hamas Flyover kenan na jam'iyyar NNPP. To sai dai shi kuwa matashin nan SA Gamboli ya ja in are jam'iyyar NNPP, shi ma ya ce ba za a bar shi a baya ba wajen yaba gwamnan Kano bisa ayyuka da ya ce gwamnan baya bacci.
Bisa yadda yake bullo da aikace-aikace ba kama kafar yaro a jihar Kano. Yau rabon da mu samu aikace-aikace na zahiri, ai abun an daɗe tun zamanin tsohuwar gwamnati ta Sanata Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso. Yau mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf, duk inda ka zagayo a jihar Kano zaka ga an barke tituna ana aikace-aikace. Musamman abin da ya fi ciwo al'ummar jihar Kano tuwo a ƙwarya shine maganar gyaran ruwan sha. Yau mai girma gwamnan jihar Kano ya siyo sababbin kawunan famfo, rabon da a sai kan famfo a dasa a kugi tun zamanin Audu Ba. Yau mai girma gwamnan jihar Kano ya ware maƙudan kuɗi, an je ƙasa da ƙasa, ƙasar Germany an sayo kawunan famfo guda 10. Yau mai girma gwamnan jihar Kano ya ba da umarni ana dasa su a cikin kugi domin a kawar da matsalar ruwan sha. Makarantun Kano gabaki ɗayansu mai girma gwamnan jihar Kano ya gyara su. Kuma ita siyasa ai ana yin ta ne, wani ya ba da gudunmuwarsa a sarari, wani ya ba da gudunmuwarsa a ɓoye. Shi kuma wannan yaro ɗan gidan Malam Tijjani Bala Kalarawi da mai girma gwamna ya karrama malam ya bashi mukami, ai ba an bashi ne dan yaron ba, an bashi ne domin gudunmuwar da mahaifinsa ya bayar. Kuma yaron ma ai bisa zargi da muke akwai shawarwari da ya bamu muka samu nasara a zaɓen nan. Ya kamata yan Kwankwasiya ku sani cewa ita gudunmuwa ta siyasa ba ana yin ta ne free and fair ba, a'a ana yin ta ne ko ka bayar ta yawon kamfen, ko ka bayar ta kuɗinka, ko ka bayar ta ƙarƙashin ƙasa, ka kawo mana shawarwari. To yaron nan da aka bashi ɗan gidan Malam Tijjani Bala Kalarawi, yan Kwankwasiya kwantar da hankalin, an bashi ne irin gudunmuwar da ibamu nasara. Ina jikin su Gawuna Garo, amma yana kawo mana rahotannai yanda muka kai da su muka yi nasara. To ai sai mu gode wa Allah, kowa ya kwantar da hankalinsa, wannan yaro zai ci gaba da bamu gudunmawa. Kuma musamman mahaifinsa ai ya ba da gudunmawa da shawarwari. Taron Kano suka karɓi shawarar Malam Tijjani Bala Kalarawi, suka zaɓi mai girma gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf. Dan an bashi mukami, me abin tambaya, me abin bincike? A'a, ka ci gaba da addu'a, a ci gaba da bulbulo da jihar Kano aikace aikace da fatan alkhairi.
To sai dai kalaman na SA Gamboliya Ja'in na fita ne a gabar da shi kuwa matashin nan na jam'iyyar APC Musa Ɗan Zaria ke godiya ga jagororin APC Kano ta Arewa bisa zaɓukan da aka gudanar na ƙananan hukumomi a Asabar ɗin da ta gabata.
Gode wa ainihin jagororin jam'iyyar APC na jihar Kano, musamman na Kano ta Arewa, kasancewar yadda zaɓen nan a can yankin yake na by election da aka yi, wato Bagwai Shanono, kasancewar mu yaba wa ainihin tsohon dan majalisar tarayyar su, wato Faruk Lawan, kasancewar da yayi kirari ga yan jam'iyyar APC a fito a yi zaɓe cikin lumana da mutunta juna da bin doka da oda, kuma nasara da izinin Allah tana tafi. Ma kasancewar nasarar da aka samu a Gari da Tsanyawa, wannan wani abu ne wanda wani jam'iyyar APC ta samu ta goma shi da ƙarfi, wanda 2027 za mu lashe zaɓuɓɓukan mu tun daga shugaban ƙasa, sanata, gwamna, dan majalisar tara, dan majalisar jiha. Amma ba zan gushi ba, za ka yi ba ainihin mai girma Deputy Senator President, wato Barau I Jibrin Maliya DSP, kasancewar yadda gudunmuwarsu da inda suke ɗaukar ɗawainiya da duk ahalin jam'iyyar APC da suke wannan yanki na senatorial ɗin sun ba da gudunmuwa, jam'iyyar APC ta samu ta karsashi kuma ta samu ta goma shi da kuma nasara.
Nasara. Kasancewar haka muke so mu tabbatar da al'umma jami'ar APC a jihar Kano ta nuna cewa alƙibla sun nuna cewa 2027 za mu yi nasara cikin ƙudurar Allah. Kuma da mu 'yan jam'iyyar APC mutane masu bin doka da oda ko mutane masu sanin ya kamata, wanda lisa aka yi zaɓe kasancewar da jam'iyyar APC ta yi cikin mutunta juna. Kuma nasarar jam'iyyar APC ya dinga haɓaka yana haɓaka har 2027, inda za a waye gari gabaki ɗaya mutanen mun kaɗe su, daman ba su iya cin zaɓe ba, mutane ne waɗanda zarge-zarge yayi yawa kan.
Musa ɗan Zaria kenan na jam'iyyar APC. Kuma da yake har yanzu muna kan wannan batu na zaɓe da aka gudanar a jihohi daban-daban ciki har da nan Kano. Shi ma dai Alin Shekarau Sharaɗa a jam'iyyar PDP ya shigo da nasa kalaman da ke cewa zaɓen da aka yi ya nuna jam'iyyar PDP za ta yi nasara a zaɓen 2027, don haka suke ƙara zage dantse.
Wannan zaɓen da aka tabbatar wanda aka yi shi shi ya nuna mana cewar jam'iyyar PDP da izinin Ubangiji 2027 mu za mu yi nasara, domin idan ka ɗauko gawunan nan da mai girma Barau ɗin nan, kai ka tabbatar cewar yadda suka ɗauko takun siyasan nan, kai ka san cewar babu wata nasara da za su yi.
Me hujjar Alin Shekarau?
Kaga Barau ɗin nan a yanzu haka shi ya ɗauki jam'iyyar nan ya saba a bayansa yake ta ƙoƙari da ita. Shi kuma mai girma Nasiru Yusuf Gawuna shi ya zama babu wani abu da ya asasa a wannan jam'iyyar ta APC. Kuma hasali
Amma har yanzu ko magoya bayansa suke biye da shi.
Ai ba su san abin da ake nufi bane, saboda idan ka duba 2023 da suka yi wannan nasara da wannan 900,000 nan, ina mai tabbatar maka mu 'yan gidan Malam Ibrahim Shekarau, saboda yadda muke ganin sa da mutunci, mu muka ba da kusan ƙuri'a 600,000. Shi yasa nake tabbatar maka babu wani nasara da mutanen nan za su yi.
Amma kai tsaye Alin Shekarau yana nuna cewa su da kansu su suka yi wa jam'iyyarsa antifati, suka je suka zaɓi wata jam'iyyar 2023.
To ai mun tabbatar jam'iyyar PDP inda mun goya mata baya, abin da ake ciki yanzu, zaman da Malam Ibrahim Shekarau yake ciki, wato da kwanciyar hankali, da ba wannan zancen ake ba.
Amma baka jin cewa ita kanta gwamnatin jihar Kano ana ganin tana wasu aikace-aikace da take kamar sharar fagen 2027?
Ai ita wannan gwamnati da kake gani ta riga ta kare kanta da kanta, domin kar ka manta mai girma gwamna shi yace duk gwamnatin nan babu wani mai amana. In ka ɗauka mutanen nan akwai wanda suke safara ƙwaya kuma ake zuwa ake karɓo su, sannan kuma kar ka manta A haba ja'in, ai ina mai tabbatar maka tunda har an cire wasu haka ne zancen.
Ake zargi dai.
Sannan kuma kar ka manta akwai shinkafa wacce za a fito da ita daga gabas, a zauna a yi mata abin da ya kamata, sannan a mai da ita a yi yamma da ita.
Alin Shekarau Sharaɗa kenan na jam'iyyar PDP. Ko da dai idan shirin nami ya ratse sake komawa jam'iyyar APC, musamman ma yankin Sattoriya ta Arewa. Dattijan nan ne Sani Garka ɗan Batta ya garzo yana cewa shugabancin APC Kano ya gaza, musamman ma a zaɓen da aka gudanar da ke nuna cewa tabbas akwai rauni a tafiyar.
In yabawa Sanata Barau Jibrin Kabo da Abba Bichi da Ata Minista, Allah ya muku albarka, domin tun da ake zaɓen baya election, tun da kan shekaru abin da ya ka yau ba a taɓa yin baya election ba a ce wata jam'iyya ta ci, sai albarkacin Barau da Abba da Ata su suka ciwo mana wannan zaɓe. Allah ya muku albarka. Wannan ta nuna 2027 muke jira kawai mu ci gwamna a Kano in Allah ya yarda. Kuma abin mamaki ja'in Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Baba.
Akan babur na zagaya karamar hukumar Shanono da karamar hukumar Bagwai, dukkan ciyamomi 44 na jam'iyya na Kwankwasiya da ciyamomi 44 na mulki na Kwankwasiya da kansilolinsu 484 na Kwankwasiya, ba wanda bai je gurin taron nan ba. Amma na hanga na hanga na rasa inda zan ga Abdullahi Abbas. Kuma daman kan in tafi na sami shugabana na jam'iyya ta na Dan Batta Lima dan masallaci, na je na same shi, ya za mu shirya tafiya? Ya ce jam'iyya bata gaishe su ba. Duk wannan kayan aikin da Barau ya basu, da wannan kayan aikin da Abba ce basu, da hingin wa'ansu, amma a ce ko shugabanni ba a gayyata ba na lokal gamman, bare su suka yi cikansu. Haka ba aka yi sululu. Bayan kuma ya cika baki yana cewa a gurin kamfai za a ci zaɓe ko da tsiya ko da tsiya tsiya, wai za a ci zaɓe, kuma shi kan bai je ba.
Amma wannan baba ba za a ce baba yana kwancewa jam'iyyar su zani a kasuwa ba, kamar yana nuna ta gaza ta wasu ɓangarorin shugabancin ta.
Wallahi ta gaza, domin na hirya lokal gamman 13 ta musamman Toriya ta Arewa, ko ina zan ɗauki mutum biyu, mu 26 za mu je mu kai ƙara wajen Bola Tinubu da shugaban jam'iyya na ƙasa gaba ɗaya. Za mu kai kukanmu akan shugabannin jam'iyya na Kano, a ce an yi wannan zaɓe ba wani ciyaman da aka gayyata lokal gamman 44, ba inda ba mu da APC, amma ba a gayyace su ba.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan na jam'iyyar APC. Kuma da yake har yanzu muna jam'iyyar APC, shi ma matashin nan Comrade Khalid Fara'a ya shigo yana cewa dama sun yi zargin akwai lauje cikin naɗi, musamman ma da wasu 'yan jam'iyyar APC suke kalubanta shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu.
Dama abin da muke zargi tun da muka ga Ganduje ya haɗa taro a gidansa ba ofishin jam'iyya ba, muka ga babu logon jam'iyyar APC, babu hoton shugaban jam'iyyar APC, wanda shi lokacin da yana shugaban ƙasa duk jihar da za a irin wannan taron ana sa hotonsa, ana.
Sa hoton logon jam'iyya. Tun daga nan muka dinga tunanin cewa anya babu wani lauje a cikin naɗi kuwa, sai gashi katsam an turo wasu yara, wasu yaran kuma in ka ba su amana ma ci za su. Wai su ne suka fito suke zagin shugaban ƙasa cewa wai bai yi kaza ba ko baya son jihar Kano, alhalin mu mun san shugaban ƙasa yana kishin jihar Kano, yana son jihar Kano. Kuma an so kuke ku ga Ganduje magana, ai kamata ya ku fito fili ku faɗa Ganduje gaskiya cewa Ganduje shine ya cuce ku, shine ya cuci jam'iyyar APC, kuma Ganduje shine ya cuci su Murtala su Langaro ya hana a ba su mukami, shi ya cuci irin su AA Zaura, shi ya cuci irin su Gawuna, shi ya cuci sauran 'yan jam'iyya wanda suke na haƙiƙa wanda ya kamata a taimaka. Domin an kawo manya-manyan kujeru jihar Kano, misali akwai kujerar minista da aka kawo, Ganduje ya yi ƙoƙari sai da ya tabbatar da an bawa kujerar ministan nan ko an bawa kawai yarsa wadda aka bawa Dr. Mariya Bunkure. Sannan aka kawo wata katuwar kujera ɓangaren wutar lantarki, nan ma yasa aka bawa ɗansa. Aka ƙara kawo wata katafariyar kujera, nan ma ya yi ƙoƙari yasa aka bawa yaron ko kuma mu ce abokin karatun matarsa Dr. Dallami Hayyu. Aka ƙara ɗaukan wata kujera kan tamemiya ta North West Development Commission aka kawo, ya ɗauki yarsa Asiya ya bata. Haka zalika Dr. Abdullahi Umar Ganduje yanzu haka ɗansa yana cikin protocol na shugaban ƙasa. Haka zalika saboda Ganduje baya kishin kowa a jam'iyyar APC idan ba 'ya'yansa ba ko yaransa ba, haka yanzu haka ɗaya ɗansa ɗan auta yana cikin protocol na shugaban ƙasa. To irin wannan abubuwan ya kamata ku gaya Ganduje cewa ya cuci jam'iyyar APC kuma baya kishin kowa. Kuma Sanata Barau Jibrin Maliya da kuke masa wannan hasada ko kuke cewa ai bai taimaki kowa ba ko ya hana a ba wani mukami, wannan ƙarya ce da shaci faki kuke. Kuma duk zuba masa idan da kuke, ai ga zaɓe nan an yi a yankin Kano ta Arewa, Bagwai da Shanono da Kunci, kuma shi kaɗai ya je ya tare ya raka, Allah ya fitar da shi kunya, ya ciyo zaɓensa ba tare da sa hannun kowa a cikin jam'iyyar APC ba. Wannan ne yasa muke nuna muku cewa lokacinsa ne, sai dai ku yi haƙuri.
Comrade Khalid Fara'a kenan na jam'iyyar APC, wanda kuma a daidai lokacin da jam'iyyar APC ke fama da rikici daga jam'iyyar NNPP kuwa Abdullahi Alasan Tiga muka jiyo yana kalaman yabo ga gwamnan Kano bisa ayyukan raya ƙasa da ya ce gwamnan na ci gaba da yi a kowane yanayi.
Ƙoƙarin da Injiniya Abba Kabir Yusuf yake yi na ayyuka, domin a cikin shekara 2 ya yi ayyukan da gwamna mai shekara 8 ma na baya bai yi ba, amma shi a cikin shekara 2 zaka duba kusan kowace ƙaramar hukuma za ga muhimman ayyuka kama ga lafiya, makarantu, ilimi, samar da titina na karkara da kuma birane. Sannan in ka shigo cikin gari, manyan gadoji na alfarma da ake yi na zamani a birnin Kano, sannan kuma duk titunan da ka ba a faɗin jihar Kano ana ƙoƙarin gyara su, wasu ma an kammala. Sannan kuma ina ƙara mika godiya ga mai girma gwamna, titin mu shekara da shekaru muna ta kira, gashi titi ne na tsohon gwamna zuwa garin su, amma har ya gama tenuwa ɗinsa guda biyu shekara 8 bai gyara ba. Titin da ya tashi daga gidan Baban Gwari ya bi ta Kurna ya tafi har Multara, wanda mai girma gwamna ya approval za a fara wannan aiki da yadda Allah, wanda za a mai da shi na zamani, tafiya hannu huɗu dawa hannu huɗu. Madalla mai girma gwamna, mu al'umma wannan yanki Kurna, Rijiyar Lemo, Bacirawa, Multara, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya maimaita wannan kujeras. Ina mika godiya ga yan karamar hukumar Bagwai da Shanono da kuma Kunci da Tsanyawa wanda suka fito kwansu da kwarkwatar su suka yi zaɓe. Kalubale ga distinguished Senator Barau Jibrin, yankin ka ne kamar yadda kake faɗa, kuma sai gashi an zo yan manuniya ta nuna cewa distinguished Senator Barau Jibrin wannan zaɓe mai zuwa 2027 to kawai kayi bai da wannan yanki, domin tun yanzu ma gashi an yi zakaran gwajin.
Abdullahi Alasan Tiga kenan na jam'iyyar NNPP. To sai dai a jam'iyyar APC har ila yau matashin nan ne Badamasi Ɗaurayi ke kira ga gwamnan Kano da ya waiwayi Honorable Ibrahim Ali Namadi Dala, tunda dai yana tallafa wa al'umma.
A madadin talakawan jihar Kano, musamman masoya magoya bayan Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, mai girma Abba Kabiru Yusuf gwamnan jihar Kano, ya kamata dukkanin kwamishinoninka, MD, MD, SA, SA, dukkanin wanda ya wani abu na daidai ya kamata a fito a gaya masa, kamar yadda Ali Namadi Dala yake gudanar da abubuwansa daidai lokacin da yana kwamishinan sufuri na jihar Kano. Mai girma gwamnan jihar Kano, a madadin talakawan jihar Kano muna kira da babban murya a dawo da kwamishina Ali Namadi Dala bisa yadda yake taimakon al'umma. A Kwankwasiya babu maci amana, a Kwankwasiya ba sa yadda da munafunci irin na siyasa. Mai girma gwamnan jihar Kano, a duba adalci na gaskiya. Mai girma tsohon kwamishina Ali Namadi Dala, muna tabbatarwa da al'umma bai zalunci kowa ba. Mai girma gwamnan jihar Kano, shi karɓar beli ai ba laifi ba ne.
Amma karɓar belin irin wanda irin wannan zargin da ake musamman ga gwamnatin da take yaƙi da wannan abubuwan da ake magana ba zai zama laifi ba?
Kai, ina tabbatar maka da cewa duk abin da naka zai sai naka. A gwamnatin mu da ta gabata ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje aka zargi Ali Baba alal aini ranar Arfa yana rage-rage akan kuɗin malamai, ba ma zargi ba. Gwamnatin jihar Kano Rankwatako ta wanke Ali Namadi Dala, bai karɓi cin hanci da rashawa ba, bai karɓi kuɗi dan ya belin wani ba. Muna tabbatar maka Idan yayi ma ai ba saba doka akai ba.
Amma yayi belin ko bai belin ba?
Mai girma gwamnan jihar Kano, rungumi 'ya'yanka, duk abin da 'ya'yanka za su yi. Ganduje har ya sauka bai taɓa cire wani ba.
Badamasi Ɗorayi kenan na jam'iyyar APC. Daga yankin Kano ta Kudu kuwa, kansilan lafiya ne Baban Naira Beta muka jiyo shi na ajiye wata ayar tambaya ga wakilin Sumaila a Majalisar Dokokin Kano.
Abin da muke jan hankalin ɗan majalisar dokoki na jihar Kano mai wakiltar ƙaramar hukumar Sumaila, irin wannan siyasar da kake yi, mu matasa da al'ummar ƙaramar hukumar Sumaila ba ma jin daɗin ta. Yanzu ka duba hanyar nan da ta tashi daga Rawul zuwa Gani zuwa Sitti zuwa Masu zuwa Gomo zuwa Dabar Baga. Yau wannan ɗan majalisar ta yi shekara 8 a zamanin mulkin Ganduje, ta ƙofar gidanku hanyar nan ta wuce, amma baka taba magana akan ta ba. Yau mun haɗu mun yi ayari da mai girma shugaban majalisar ƙaramar hukumar Sumaila da kwamishinan bibiyar ayyuka Kwamarar Nura Ira Ma'aji. Mun je mun samu mai girma gwamnan jihar Kano, mun kai masa kukan hanyar nan, ya amince zai yi hanyar nan. Amma abun mamaki sai muka ji ka a majalisa kana ƙoƙarin a baka dama akan kai magana hanyar nan. Wannan kwata-kwata ba siyasa ci gaba bace. Mu abin da muke so a ƙaramar hukumar Sumaila, ba mu yi realizing da wani mutum guda ɗaya a matsayin shi zai mana komai ba. Wai idan ka yi abu in ba shi yayi ba sai ice sai ya ga ƙarshen ka a ƙaramar hukumar Sumaila. Mu muna siyasa ne ta ci gaban al'ummar ƙaramar hukumar Sumaila.
To amma Baban Naira, laifi ne idan ku kun kai ɗauki shi ma ya ka ɗauki, a haɗu a taimaka juna?
To yanzu mu da ba zaɓar mu ma aka yi ba, da kwamishina da ciyaman mun je mun gaya gwamna, gwamna ya amince zai yi aiki. Wannan ɗan majalisar ka fai zamani da Ganduje shekara 8, yanzu wannan gwamnatin ta zo baka taɓa kira akan komai ba, sai yanzu da ka ji cewa mai girma gwamna zai kaddamar da wannan hanyar shine zaka zo kai magana. Idan haka ne, me isa ba kai magana akan hanyar da ta tashi daga Dagora zuwa Beta ba? Idan haka ne, me isa da ka tashi ba kai magana akan hanyar da ta tashi daga Sumaila zuwa Rimu zuwa Kanawa ba? Me isa ba kai magana akan hanyar da ta tashi daga Gani zuwa gidan Mishan ba? Me isa ba kai magana da hanyar tashi daga Dando zuwa Magami ba? Duk ɗan ƙaramar hukumar Sumaila yana da haƙi a yi masa aiki.
Baban Naira Beta kenan, kansilan lafiya a can karamar hukumar Sumaila. Kuma da yake har yanzu muna jam'iyyar ta NNPP, shi ma dai Dauda mai kayan miya ya shigo ne da kalaman yabo ga wakilin Kura Madobi da Garin Malam a majalisar tarayya.
Da shi da ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Kura. Lallai mutanen nan sun damu da damuwar talakawa na ƙaramar hukumar Kura. A jiya mun hango su a ofishin kwamishinan ayyuka suna bibiyar aikinmu na 5 km. Saboda wannan ɗan kwangilar da aka canza mana, billahi lazi la ilaha illa huwa, abin da yake yi ma ƙwara wancan sa ya zo ya kwakula hanyar ruwa sama da wata 2 tun kafin damuna ta kwari, kwakula hanyar ruwan nan har ka yanzu. A yanzu duk mai gida a gurin yana cikin barazana, mai bin hanyar ina cikin barazana. A hasali ma wannan hanyar ranar da aka yi mamakon ruwa su falafalai ma na wutan NEPA sai da ta janye su. Kuma wannan hanyar ita ce babban hanyar da muke ɗauko amfanin gona mu shigo da ita cikin gari. Mai girma gwamna, a tsaya a duba, a kalli ƙaramar hukumar Kura, a duba halin da take ciki. Kuma mai girma gwamna, wannan hanya ana kiranta 5 km, a yanzu kuma an soke wannan suna, ana kiranta da titin Allah. Wannan mu shine muke ganin lalle idan aka tafi haka wannan 5 km kaɗai zai kawo mana na ƙasa a ƙaramar hukumar Kura. Mai girma gwamna, dan Allah dan Annabi a tsaya a duba wannan ɗan majalisa namu Honorable Yusuf Umar Datti. Babu abin da zamu ce da kai sai godiya, da kai da ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Kura, kuna yin ƙoƙari ku kawo abin da zai ciyar da ƙaramar hukumar Kura gaba. Dan haka babu abin da zamu ce da ku sai godiya. Sannan ina kira da Aliyu Kwarin Ciroma, kwanaki ka zo ka taɓa ɗan majalisa na Kura Garin Malam, yau kuma ka dawo ka taɓa ɗan majalisa na Kura Madobi Garin Malam Honorable Yusuf Umar Datti. Bayero Bifo ba shi da sha'awar zai takara, domin Bayero Bifo kansa ya fito tallatawa. Inda ina da sha'awar takara zai yi wani abu zai wanda zai nuna talakawa shi yayi. Asali ma Bayero Bifo hanyar da take ta kan babban gidansa da igina ƙaramar hukumar Kura, idan ka biyo da baro nan kansa ya ɓaci, babu hanyar ruwa, babu titi. Idan ka biyo ta wannan hanyar shi kansa baya kai motarsa gida, balantane ka sa ran cewar zai gyara maka hanya. Ba dan haka ba shi da sha'awar zai takara a wannan yanki namu. Sannan ina kira ga mai girma gwamna, dan majalisar mu na Kura Garin Malam dole sai an kira su an ja masa kunne, domin ba aiki ne baya yi ba, alƙawarin.
Dauda mai kayan miya kenan na jam'iyyar NNPP. Mu karkare da kalaman injiniya Hussein Aliyu Ƙofar Kabuga a jam'iyyar NNPP, shi ma da ya shigo da kalaman yabo ga wakilin su na ƙaramar hukumar Gwale a majalisar tarayya.
Muna godiya ga mai girma dan majalisar tarayya Injiniya Alhaji Garba Ibrahim Disu, ɗan majalisar da idage wajen kare martaba da muradu na al'ummar jihar Kano, musamman na ƙaramar hukumar Gwale. Shine mutumin da ya gabatar da kuduri a majalisa, yace yana kira da gwamnatin tarayya ta farfaɗo da masana'antu ta yadda matasan Najeriya za su fito su samu aikin yi, a daina samun masu zaman banza a gari. Dan majalisar tarayya Injiniya Alhaji Garba Ibrahim Disu shine dan majalisar da ya faɗa gwamnatin tarayya cewar bai kamata a ce abincin da ɗan Najeriya yake siya ya fito ya dinga gagararsa ba. Dan majalisar mu na tarayya Injiniya Alhaji Garba Ibrahim Disu shine mutumin da ya tabbatar da cewar ya samar da hanyoyi a ƙaramar hukumar.
Gwale, ya samar da ruwan sha, ya samar da sola sola ta yadda za a yi ƙaramar hukumar Gwale ta tabbatar da cewar ta samu tsaro musamman da daddare. Da haka nake faɗa wa 'yan gudun kainuka, da haka nake faɗa wa mutanen da suka ƙoshi da tuwo, na rantse da girman Allah zawa'i, duk ran da ka ƙara fito da bakinka ka fito ka taɓa muhibba ta mai girma ɗan majalisar tarayya, wallahi sai mun hau sama da kai mun duro.
Amma ba a ce kuna ƙoƙarin haifar da wani sabon rikici ba a ƙaramar hukumar ku ta Gwale a jam'iyyar NNPP?
To in ban da rashin lissafi, cancanta ce fa ta sa al'ummar karamar hukumar Gwale suka fito suka zaɓi ɗan majalisa Injiniya Alhaji Garba Ibrahim Disu. Sau biyu yana gudanar da majalisa a majalisar tarayya, da bai cancanta ba za ka gan shi a wannan position ɗin ko abin da kuka
Wai ana ganin kamar doron Kwankwasiya ake bi ga misali.
Alhaji, ba wannan bane, magana ce ta su je su kwankwasa ƙofa, kuma ɗan majalisar tarayya aikin al'umma ya zo yi ƙaramar hukumar Gwale, ba wai ya kwashi dukiyar mutane ba wasu ba. Daga yau na sanya maka takunkumi, ɗan majalisar tarayya wani jan layi ne da duk wanda mutumin da izo ya ƙetara mana shi, wallahi sai mun hau sama da shi mun duro.
Injiniya Hussaini Aliyu Kabuga kenan na jam'iyyar NNPP, wanda kuma da shine shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabi'u Ja'in wanda ya ɗawainiya wajen ganin shirin ya zo gare ku, ni Muzammil Ibrahim ya sai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.